Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Haruna Karaɗa daga Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma. Dangane da shirin mu leƙa mu gano, yau shirin namu ya leƙo kasuwar Singa, inda za mu tattauna da wato sabon ciyaman na kasuwar Singa. Yawwa. Za mu tattauna da Barista Janaidu Muhammad Zakari, wanda ita wannan ƙungiya da aka kafa ta wato kusan a ce bata jima ba, amma kuma ta kwashe ta yi aikin kusan shekara 10, wanda kungiyoyi a jihar Kano ta ba su mamaki yadda aka kafa ta da kuma irin shirin da aka yi wa ita kanta wannan ƙungiya. Ba don kuma yasa muka zo tattauna shi wannan shugaban ƙungiya ba, mun zo ne mu ji ta bakinsa da kuma irin yunkuri da kuma ƙoƙarin da ita wannan ƙungiya take ganin cewa ta shawo kan dukkanin matsalolin da suka shafi ita kanta wannan kasuwar a Singa. Barka da barka barka.
Barka da warhaka, Malam Haruna Akaraɗa, sannan ka da zuwa wannan ofishi namu na wannan ƙungiya ta SIMDA, wato Singa Market Association. Mune maka maraba.
To ran kai, dangane da ita wannan kasuwa, a mun zo bukunkuna da aka yi na ƙaddamar da ita wannan ƙungiya, wanda ta tara dukkanin al'ummomi daban-daban da kamfaninnika da 'yan kasuwa daban-daban da suka zo a wannan taro da aka ƙaddamar da ku a wannan rana. A ya ka kalli yadda wannan taro ya kasance da kuma irin yunkurin wannan ƙungiya ganin cewa Singa ta zauna da 'yancinta?
To, auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci a wannan tasha mai albarka ta Hausa Bakwai, ne muku sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dangane da wannan tambaya ta Malam Haruna Karaɗa, ba shakka mun gode wa Allah, wannan kasuwa tamu da ta gomashin da Allah Ubangiji ya mana na tunanin da al'umma wannan kasuwa suka samar na su zo su haɗa kansu su yi tafiya wacce take ta ciyar da kasuwar nan gaba ta kowane fanni da ake gudanar da kasuwanci a cikin wannan kasuwa. Kuma ba shakka wannan yunkuri ya fara wasu watanni a cikin wannan shekarar da muke baya, kuma ya fara daga wasu matasa zakwakurai, wasu matasa da suka yi wata karamar ƙungiya ta a taimaki juna.
Sunan ƙungiyar kenan.
Yawwa, karamar ƙungiya ce ta a taimaki juna. Suka dinga tuntuɓar manya da matsakaita da ƙanana na 'yan kasuwan nan cewa ga abin da ya kamata a farka a tashi Domin a tashi a gyara kasuwar nan, saboda ana shugabanci a kasuwar nan a baya daban-daban daban-daban.
domin a gyara kasuwa.
Abin da yake damun 'yan kasuwa shine ta yadda al'ummar kasuwar nan za su amince maka ka zo ka jagorance su, kuma cikin ikon Allah sai ka ga an ɗan samu saɓani kaɗan. To wannan sai sa aka canja salo, aka ce to madadin ƙungiyar nan da ake ta magana ko wasu ƙungiyoyi da ake ta magana a baya da suke jagoranci, ya zama cewa wanda suke da ruwa da tsaki a kasuwar kuma suke gudanar da kasuwanci a kasuwar.
Masu ƙarfi a kasuwar kuma.
Eh to, wanda suke ai kowa yana da muhimmanci. Yawwa, nace ruwa da tsaki a kasuwar kuma suke gudanar. Idan kana da ƙarfi ba ka da ƙarfin da aka soke kayanka daga kan mota ka siyar, To kaga akwai matsala.
To akwai matsala.
To amma wanda zai zo ya kama ya sauke ma kayanka, wani in ya siya ya dora masa ya tafi, shi ma yana da muhimmanci a kasuwar.
In babu su ba
Kuma yana da ruwa da tsaki a kasuwar. Yawwa, so duka suna da muhimmanci 'yan kasuwa, alhamdulillah. Amma duk inda ake rayuwa akwai jagoranci. To wannan jagoranci waɗanda suke manya, kuma duk wanda Allah ya ɗaukaka kullum dole ka bashi matsayinsa da Allah ya ɗaukaka shi. So da haka masu ƙarfin su ma muna girmama su da girmama da Allah subhanahu wataala ya musu. To kuma mun taɓa su, an taɓa ragowar 'yan kasuwa, aka yadda a zo a yi wannan tafiya. Ya zama cewa shugabancin nan na ita wannan ƙungiya ya zama yana hannun 'yan kasuwar da suke gudanar da kasuwanci.
A wannan
Yawwa, ba wasu tsirarin mutane da zaka samu wasu harkar ƙungiya kawai suke ba.
To ganin wannan ƙungiya ta ku, ganin a irin yadda kuka ɗauko ta da kuma irin yunkurin da aka yi na tallafin ita kanta kasuwar.
Eh, abin da
A lokaci guda kasuwar nan ta samar da abubuwan da inda za a ce za a yi taron jihar Kano ne, to sai an dinga gudunmawa a ta yi kuwa cewa a zo musamman irin su mota kwana-kwana, ita kanta ƙungiyar lokaci guda da kaddamar da aka karɓe tare da mota.
Daga lokacin da aka fara wannan tafiya da na ɗauko ma tarihinta har ta kai lokacin da nasara ta farko da aka samu.
Shine yadda duka wata ƙungiya da take kasuwar, ko in ce kaso 90 cikin 100 na ƙungiyoyin da suke kan kasuwar da suka yadda a narke a zo a tashi gamammiyar ƙungiya ƙwaya ɗaya ta 'yan kasuwa.
Mai ƙwari.
Kuma waɗannan ƙungiyoyi sun haɗa da wato mataki daban-daban na ƙungiyoyi na kasuwar, ma'ana na su 'yan kasuwar kansu da suke kasuwar, yauwa, masu gidaje da suke da gidajensu a cikin kasuwar, masu shaguna, masu faletai, direbobi, leburori, da kowane fanni dai na 'yan kasuwa, har 'yan kayan ma da suke tsaye ba su da shago.
Wato ƙananan ƙungiyoyi aka haɗe su. Leburori. Wato ita wannan ƙungiyar taku, wato na fuskanci ta umbrella ce.
Yauwa, yau umbrella ce. So da haka da aka zo aka haɗu, to wannan haɗin kan da aka fara samarwa na farko, wanda yanzu kasuwar nan alhamdulillah kusan ana magana da murya ɗaya a kasuwar nan, to ya taimaka mutuƙa da gaske.
Eh, duk ƙananan ƙungiyoyi suna cikinta. To ganin a wannan ƙungiya da aka kafa a gefe
Kuma kafa wannan nasara ce ta farko, kuma haɗa wannan nasara shi ya kai ga gacin da kake faɗa cewa an samar da wasu nasarori.
kayayyaki.
Yawwa, yanzu a cikin kasuwar nan, ƙungiyar nan sanda ake rantsar da ita da gabatar da ita, a lokacin kuma ake gabatar da motar kwana-kwana, wanda watakila za ka samu cewa yanayin kasuwanni ba al'ada ba ce a cewa kasuwa tana da motar kwana ta kanta.
Eh, tana da kwana-kwana sai dai a ɗan yi ofis mota kwana-kwana ta jiha ta zo
Yawwa, amma mu alhamdulillah cikin wannan tunani da ake da shi na ci gaba da kuma haɗin kan 'yan kasuwar, yawwa, ya ba da dama muka samu wannan nasara, kuma muka sai mota mai inganci ta kwana-kwana ta wannan kasuwa.
da aka samu. To ranka ya daɗe, ganin a gudunmawar da ake bayarwa dangane kuka ajiye wasu abubuwa domin ku zo ku tallafa wannan ƙungiya. A
Kuma ba wannan kaɗai muka yi ba. Wani abu da shi ma zai zama kamar sabo a kasuwar, a ce yau ƙungiya a kasuwa ta yi, shine kallon halin da ake ciki na rayuwa. Sanda aka kaddamar da ƙungiyar, jim kaɗan da kaddamar da ita, yau da kaddamar da ƙungiya, yauwa, ya zama cewar akwai timbi na shinkafa kamar buhu 1000, wanda shi ma aka duba waɗanda suke masu ƙananan ƙarfi, kama daga 'yan dako, masu gadi, waɗanda wasu sun yi harkokin yanzu ba sa yi, ko ba haka ba, yau wasu kuma suna da wasu larurori haka na rayuwa dai.
ƙungiyar, eh, wata ƙungiyar, abubuwa sun yi ƙasa
To duka waɗannan haka aka zo wannan tumbin buhun na guda 1000 na shinkafa, aka ce to ya kamata wannan shi ma a watsa cikin kasuwa domin a samu sauƙin halin da ake ciki. Idan ka kalli wannan abun, ba abin da zai kawo shi sai haɗin kai. Wannan a ce yawwa da ci gaba da yawwa dan wajen ci gaba wannan ƙungiya.
da ci gaban wannan
Sannan kuma akwai shirye-shirye masu dama da aka ɗauko, wanda za ka kasuwa mu a buɗe take, amma yanzu an ta san yin gita-gitai na kasuwa. Duka wannan ƙungiya yana daga cikin ƙudurinta. Sannan bayan wannan za ka samu cewa shi kansa wannan mota kwana-kwana da aka samar, muna ƙoƙarin shi ma a gina wani station wanda ita kanta motar za ta zama tana zama a gurin.
da aka samar,
Sannan kuma da kuma wasu jami'an tsaro wanda su ma ya dace su ma ya zama suna da wasu office office a wannan gurin, wanda su ma ko da a ce akwai wata damuwa dai suna kusa.
gurinta ne masu kula da ita.
Sannan bayan wannan, inda muke tunani in Allah ya tabbatar da shirin, saman asibiti ne, clinic ne a sama, wanda ita ma kuma wannan ƙungiyar yauwa in ka samu larura ba sai an wata doguwar tafiya an tafi asibiti ba, yauwa shi kuma a sama za ka kana hawa nan gurin kuma ga asibiti nan inda za ka sha magani ko a yi ma treatment da sauransu.
Duk wani abu sai a ƙara sama sai an sha wahala ba. Eh, a tabbata ba ga asibiti a kasuwa. To ranka dai a ganin a wannan gudunmawa da ka ɓangaren kwana-kwana, Kasinga tana buƙatar cakwali, in akwai cakwali aka yi ruwa da sauransu. A waccan samar da kwana-kwana ba zai samar da wannan cikon hanya da gyara cikin kasuwa ba?
To alhamdulillah, duka dai ai tunda wato yanzu ba lissafi ma muke na mai ƙungiyar ta yi ko me za ta yi ba, amma dai tunda ka taɓa batun to ba za a fasa tattauna shi ba. In Allah ya so ya yarda, yanzu muka gana da kake damuna ta wuce, kuma yana daga cikin aikin da muke shirin gudanarwa watakila daga 1 ga wata ko da zarar an shiga wannan shekarar na wannan watan da muke ciki insha Allah, to za ka ga cewa akwai abin da yake za ka ga cewa ya kama gwamnati ce za ta yi shi, amma saboda yanayin process kafin a ce an ƙare duk abin da za a yi, to kuma akwai abin da za ka iya taimaka gwamnati.
Amma kuma to an yi
Kamar wannan tudu da kwarin, muna nan muna ƙoƙarin ciccike ramukan da suke kasuwa, inda za a cike da ƙasa a cike da ƙasa, inda za a cike da manyan duwatsu wanda ake cewa kan kura a cike da kan kura, inda za a sa gireda ta share shi ma ta share, duka wannan yana ciki.
eh, na ka mota dai ta share gurin yadda in aka yi ruwa ba za a dinga samun
Batun fitilar sola, duk wannan watakila za ka ga kamar aikin gwamnati ne, amma mu ma mun ɗauki gabara abin da za mu iya na fitilar sola mu sa a kasuwan nan, muna nan muna shiri, shi ma kuma Allah da yana cikin bajet ɗinmu na ayyukan da muka sa a gaba, in Allah da za mu gudanar da daga ƙasar waje wanda doka ta hana a shigo da shi ya kai wani guri ya ɓoye.
eh,
Idan hukuma ta yi aikin ta kace ta yi kuskure ba, yawwa, baka cewa ta yi kuskure, sai dai ita ma hukuma tana taka tsantsan duk lokacin da za a ta yi aikinta ya zama ta yi aikinta a yanayin da ba za a samu fitina ko rikici da al'umma ba.
ba za a hana biyowa ba, ba za a hana biyowa a kwashe ba.
Domin mutum ya yi laifi, Amma sanda shi yana tuhuma ma cewa ya aka bar kayan ya shigo. Shi farko ma tambayar sa kenan. Ko ba haka ba, ya aka kayan ya shigo?
Ai tambayar da mutane suke aka yi tun kayan ba a bari aka bari shigo kasuwa.
Yawwa, ya aka ba a tare shi daga boda ba. So da haka ran da ka kawo shi yake saiwa, shi gani yake halittaccen abu yake.
Ya riga ya gama.
Yawwa, to kaga kafin ka saita fahimtar mutum ka ce laifi yake, ka zo zaka taba masa dukiyarsa ya fusata, kaga sai wani abu ya faru mara daɗi. To wannan shine mu muke kira ga hukuma ya zama cewa ƙungiyoyin nan suna da tasiri sosai na al'umma. Duk abin da hukuma za ta yi a cikin kasuwa dangane da abin da ya shafi aikinta ko wani abu da take so a tsaftace na damuwa, yana da kyau ta dinga haɗa kai da ƙungiyoyi, tunda Allah ya sa al'ummar kasuwan nan suna jin maganar ƙungiya kuma suna tare da shugabanci.
Gaskiya ne.
To sai ka ga abin da ake so a aiwatar an ci nasararsa.
Amma a yanzu ban katse ka ba, akwai bayan wayancan akwai hukumomi a cikin gari wanda mutum yana loda kayansa da ya fita da ya hau kwalta za a kewaye shi a hau gaban mota a gaba da shi. Da dama mutane suna son su shigo kasuwar Kano siyayya kaya, amma kuma wani abun duk ya firgita su a ba sa iya shigo.
To magana ta gaskiya duka dai wannan kuma alhakin gwamnatin jiha ne. Magana ta gaskiya, gwamnatin jiha kuma muna nan muna ci gaba da aiki tare da ita, mu ga ta samu mana da kyakkyawan yanayi yadda baƙin da suke shigowa suke kasuwanci a garin nan suna kasuwanci salin alin ba tare da tashin hankali ba. Inda za ka samu cewa ɗazu muka yi magana cewa ana samun mutane da suke wannan aiki na fasa ƙori, kaga wannan kare doka ne, wannan kuma 'yan kasuwa ake zargi da wannan. To haka nan cikin ma'aikatan ma ana samun wanda su ma suke yin ba daidai ba, aikin su ba daidai ba, kawai don su tara wani abu ko don su samu wani abu da su aljihunsu.
Aikinsu kawai da sun ga domin a samu wani abu.
Sai yanzu abubuwan da ake a Kano, ka ce al'ummar da take cikin Kano babu wannan kasuwar da za ta shagaltar da su, ya kake tsammani? Ko ba haka ba? So don haka duk inda tattalin arziki yake ana gudanar da wata harka da ta shafi ta arziki, musamman ta ciniki, to tana ɗauke hankalin al'umma daga aikata laifi.
Ta ciniki.
Wannan yana samar da zaman lafiya. Don haka duk abin da zai taɓa wannan sabgar ko ya cizguna mata, muna kira gwamnatin Kano da ta yi jakunan hukumomi da su tsarkake aikinsu.
Su gwana masa.
Ya zama na cewa 'yan kasuwa ba a gallaza musu, ba hana hukuma ta yi aikinta ba, wata doka ta wata, amma kuma bai kamata ya zama cewa an sa rai a cikin aikin.
Duka-duka kun ji dai yadda muke tattauna yau da barista dangane da gudunmawar da yake bayarwa a cikin wannan ƙungiya da kuma shugabanci da yake yi a wannan ƙungiya ta kasuwar Singa ne. Kasuwar Singa wata kasuwa ce mai ɗimbin tarihi wanda mutane da dama sun shugabanci a cikinta, amma daga watannin da suka gabata zuwa yanzu an samu canjin shugabanci da gogewa, ganin cewar shugabancin ya zama tsararre yadda al'ummar su kansu kasuwar suke amfana da ita wannan ƙungiya. Daga ƙarshe, wani gudunmawa ake yi wa na ƙasa-ƙasa? Don na zo na ga kayayyaki a jijjibe, na jin da na yadda ko ne da wasa
Ok, ai ɗazu na gaya maka, na ce wato ita wannan ƙungiya kullum tana la'akari da na ƙasa, kuma tana ƙoƙari ta haɗe tsakanin da yake tsakanin su manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa, wanda yake samar da wani lokacin rashin fahimta.
na ƙasa. Ƙananan kasuwa.
To amma matakin da muka ɗauka, wannan abin da na gaya maka an yi na raba wannan tumbin shinkafa na tankeji guda 1000, shi kansa wannan in ka ga irin wato daidaita fahimtar da ya da kuma daɗin da ƙananan 'yan kasuwa suka yi.
An kasa an samu, amma kuma da sun firgita yadda za ka fi wannan ƙungiyar ai.
Eh, sun burge suna cewa ai wannan ƙungiyar ta masu iko ce ta kaza kaza, dai ana ta wasu maganganu, amma abun ba haka ba ne ba.
Eh,
Kuma ɗaya daga cikin wani ƙarin abu, yanzu za mu fara registration, ina jin 1 ga watan nan na sabuwar shekara, misali na membobinmu da suke kasuwar nan.
mambobin na kasuwa.
Yauwa, da can da ƙungiyoyi kowanne yana da membership na wasu ƙungiyoyi da, to sai muka ce wannan membership ɗin za mu yi withdrawing ɗinsa, sannan za a zo a yi na wannan sabuwar haɗaɗɗiyar gamammiyar ƙungiyar.
Ƙungiyoyi na gane. Yauwa, sai a haɗe ƙungiyar ya haɗu
Yauwa, to ƙarin abin da muka yi, ganin halin da mutane suke ciki na rayuwa, madadin a ce ka 1,000 ko 800 ko 500, sai muka ce wannan katin da za a yi maka na zamowa cikakken ɗan ƙungiya, a je a yi shi kyauta kaf mutanen da suke kasuwan nan, wanda za ga su ma kuɗi ne masu yawa.
kaza kaza ƙungiya kaga masu yawa
Kuma akalla yau a ce an saving maka ₦1,000, ai kamar an baka kyautar ta ne in ba kashe ta ba, kuma kana son abun nan za ka yi.
an ba
Domin riƙe katin nan kaɗai da za ka yi, za ka ga cewa zai baka damammaki da yawa a matsayin ka na ɗan kasuwan nan.
ɗan kasuwa. To alhamdulillah.
Yawwa, to wannan shine.
To a Masu kallo, kun ji dai yadda muka tattauna da barista. A dan ne ba gurin shari'a ba ne, guri ne na kasuwanci.
Kasuwanci yasa ai yanzu ba magana wasu dokoki ake kora, sai dai yadda muke gudanar da kasuwanci yauwa kuma.
Kun ji dai yadda muka tattauna dai a cikin wannan shiri na Mu Leƙa Mu Gano. A dangane da wannan shiri wanda ni Haruna Akaraɗa kuma shirya nake ci gaba da gabatar da wannan shiri. A barista, sai a sallama da masu kallo.
To ma saurare, muna godiya, kuma abin da muke ta roƙo da fata shine goyon baya, wato duka inda wakilanmu suke in wannan kasuwa da wanda suke shigowa kasuwar nan su ci kasuwa su tafi, muna buƙatar goyon bayan ku wajen gudanar da abubuwanmu na ci gaban kasuwar nan. Sannan kuma al'umma wannan gari mu ne mana fatan alheri, kuma muna roƙon goyon bayan ku a cikin wannan ayyuka da muke, sannan da addu'o'inku na fatan samun nasara a cikin wannan tafiya da muka fara. Allah Ubangiji ya taimake mu, ba mu zaman lafiya wannan shekara da za a shiga ta shekara ta 2024. To Allah Ubangiji ya sa a shige ta a sa'a. Tsananin rayuwa da ake ciki, Allah Ubangiji ya takaita mana shi. Allah kuma ya sa buɗin wato kaucewar wannan tsanani ne. Allah kuma ya sa matsalar tsaro da ake fama da ita, ita ma Allah ya maganinta. Shugabanninmu, Allah Ubangiji ya musu jan gora.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muka yi da barista Janaidu Muhammad dangane da abin da shafi kasuwar Singa. Kuma yanzu wannan shiri kusan shiri na ƙarshe a cikin wannan shekara ta 2023. A madadin ni Haruna Akaraɗa, sai mu ce a tare mu a shiri na gaba.